You must lay down your weapons and have complete immunity, or in the alternative, face certain death. So, lay down your arms. You will be treated fairly with total immunity, or you will face certain death.
Iran has been waiting for this opportunity to deal with Israel, and this opportunity came when they were very much prepared. To be sincere with you, Israel picked a very wrong opponent. Iran drew the line and was waiting, patiently waiting for the right time for Israel to strike. Now, let me tell you, Iran released reports that every single weapon they have used on Israel has been replaced. This is to let you know the level of technology they have in Iran. That every single missile which they have used on Israel recently is among their oldest weapon, which have been replaced with the recent and modern and very much efficient ones. We all know the neighboring countries in Israel and what Israel have been doing to them all this while. Iran also know what Hezbollah and Gaza is passing through in the hands of Israeli military. Setting everywhere and place, bombing and destroying, devastating all the whole places. That is the reason why Iran has been stocking and piling weapons.
Iran, please, please forgive us. We're just humans. Please, we beg you, don't destroy us.
Fa da zafi zafin ta yanzu zan da nake muku bidiyo fa, ƙasar Iran ta ƙara kai hari ƙasar Isra'ila. In takaice muku ma, gidan jaridu da yawa suna cewa fa tun da aka kafa tarihin Israel ba a taɓa yi musu damage ba kamar wannan harin da Iran ta kawo.
Stop the war!
Ta kai hari garin Bacem a inda kimanin mutane 14 suka rasa rayukansu.
Iran!
An nemi mutane 20 sun ɓace, sannan kimanin mutane 300 fa suna asibiti ba su da lafiya.
We are sorry! We want peace!
Har yanzu ƙasar America fa ta ce ba ta shiga wani ta shiga musu wannan fada. Ta ce ba ta shiga ba, amma ta gargaɗi ƙasar Iran da cewa fa za ta iya shigowa. Sannan kuma bugu da ƙari, Trump ya fito ya ƙaryata maganar Netanyahu da yake cewa fa da sa hannun Trump fa ya kai hari Iran. Idan ba ku manta ba, yayi bidiyo na ya cewa fa President Trump ne yake bashi gudunmawa duk abin da yake. Trump ya ce ba hannun shi aka kai wannan harin. Ta bangaren Israel fa su ma sun kai hare-haren su fa ƙasar Iran, a inda an ce akwai mutanen da suka rasa rayukansu. Ƙasar Amerika ta ce fa ta ba wa ƙasar Rasha dama in za ta iya zuwa ta yi sulhu tsakanin abin da ke faruwa. Kuma sannan ƙasar Iran ta yi fatali da zaman yarjejeniyar da aka ce za a yi tsakanin da ƙasar Amerika akan hana ta haɗa makaman nukiliya. Kamar da na gaya muku, jaridu ya sarauto da cewa fa tun da ake Israel fa ba a taɓa yin damejin da ya causing damage kamar wannan harin da Iran ta kai musu ba. Su ta bangaren Israel fa har yanzu so suke duniya ta fito ta yaba musu fa, domin suna ganin da cewa fa sun hana Iran haɗa makaman nukiliya. Domin su a ganin su har yin wajen haɗa nukiliyar Iran da suka yi fa kamar sun saving ɗin duniya ne daga haɗarin ƙasar Iran, wanda kuma hakan da suka yi ya saba doka kuma sun kashe rayukan mutane. Ta bangaren Iran kuwa, mutane da yawa magoya bayan suna ganin cewa fa a halin yanzu duk matakin da suka ɗauka fa duniya ta bi bayan.
Iran has been waiting for this opportunity to deal with Israel, and this opportunity came when they were very much prepared. To be sincere with you, Israel picked a very wrong opponent. Iran drew the line and was waiting, patiently waiting for the right time For Israel to strike.
እጅግ አሳሳቢ የጦርነቱ ዳፋ ለኢትዮጵያም ተርፏል።
Now, let me tell you, Iran released reports that every single weapon they have used on Israel has been replaced.
እስኪ ሁላችሁም ወገኖቻችን ፈጣሪ እንዲጠብቃችሁ ጸሎት እናደርግላችኋለን። የጦርነቱ ነበልባል ድንበር ተሻግሮ አሁን ደግሞ የኢትዮ ኢራንን ነበልባል ተቆጣጥሮታል።
This is to let you know the level of technology they have in Iran.
የመካከለኛው ምስራቅ ሰማይ በሚሳኤል
That
Iran, please, please forgive us. We're just humans. Please, we beg you, don't destroy us. Iran, please, please forgive us. We're just humans. Please, we beg you, don't destroy us.